أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin tsaurin kai. Mutum ka gan shi ya zama mai tsaurin kai sosai. Mutane da za a gan su, su gabaki ɗaya a rayuwarsu ba su tafiya da tunani irin na mutane. Komai nasu za a tashi za a yi shi na hauka za a yi. Idan mulki ne ya samu irin mai tsaurin kan nan, za a ga kawai zai ta kashe mutane ne shi, duk abin da yana gaba wanda ya taka mai birki, ko kuma ya ta yin abu na girman kai da fankama. Ga abin da shi Abdulgani Annabi sai yake faɗa a cikin littafin su Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 59, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi. Yake cewa duk wanda ya ga a cikin mafarkinsa, ya ga cewa a cikin mafarkin shi ya san mai tsaurin kai ne, kuma ya ga a cikin mafarkin ya sifantu da haka, kuma ba tare da wani dalili ba, to zai zamanto mai son rai, mai son abin da zuciyarsa take buƙata, mai waƙila sabbaba rayuwar shi da aikata abin da zai fita musulunci, mai wa ya sababa masa ƙila ya shiga wuta dalilin wannan. Allah ya sauke. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.